Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine bidiyo namu na 11 a cikin wannan series da muke yi mai suna Koyi Excel. Kamar na faɗa, insha Allah zan yi bidiyo guda 50 wanda zai bayani tun daga farkon Excel har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. In ba za ku manta ba, bidiyon mu na ƙarshe mu yi bayani akan addition da kuma sum function a cikin Excel. A yau abin da za mu yi magana shine subtraction, shine ɗebewa. Kamar yadda muka sani, akwai lokacin da zaka buƙaci cire wani abu a cikin wani wasu nambobi a cikin Excel, wanda kamar yadda kuka sani za mu yi amfani da table ɗinmu da muka yi creating videos namu na baya, kamar da kuke gani a screen naku. Za mu yi applying subtraction in a cikin wannan table in. Last video namu na 10 mun samo total, wanda inda muka yi applying sum function muka gano total na kowa, abin da ya cire kowane subject. So yau za mu cire English marks out of total ɗin nan da muka samu. So shi abin da za mu yi yanzu saboda mu yi practical na subtraction. So abin da za ka danna shine equal sign. Kamar da muka sani, kowane function ko formula yana fara da equal sign. Mu sani subtraction baya da function, formula ce kawai yake da ita, baya da function. Sign in kuma subtraction kowa ya san shi dash ne, kowa ya san shi dash ne kawai wanda ake sawa, ko hyphen kamar muke sani. So wannan da ake sawa dan dash ɗin nan na sama shi ake ce ma sign na subtraction. To ko ga computer shine. Idan kana neman kuma sign in yana nan gaban zero, gaban zero, daga zero sai shi a saman function, asan function key 1 2 3 4 5 6 wanda a saman keyboard. So daga zero sai shi, shi zaka danna, shine a subtraction sign. So idan muka yi clicking total, muna so mu cire English out of total, sai mu ce total minus, sai mu ce English, which is C2, sai mu ce enter, zai ba mu 410 kenan. Mun cire 91 out of 510. Wai mun cire a 510, mun cire 91 cikinta, mun samu 410. So idan muka yi dragging ƙasa, in muna so mu samu sauran kamar da muka yi bayani bidiyon mu na ƙarshe, ko ka yi double click, that's number one, ko kuma ka yi dragging har zuwa ƙasa kamar da kuka gani na riƙe, ko har zuwa ƙasa ka saki. So wannan shine in kana so ka yi applying kowane. Don haka a nan mun cire mu kowane yaro makukan English out of total inda ya riga ya samu. Sai abu na gaba da nake so in bayani kai a gurguje, wanda ba lallai sai muna son mu cire makukan English a ciki ba, saboda mun ce yanzu misali total minus minus C2. So muna iya kuma cewa, bari in goge wannan, muna iya cewa kuma muna so mu cire ma kowane yaro maki 100 100, sai mu ce equals to total minus, sai kawai mu rubuta 100 da kanmu, sai mu rubuta 100 tunda ba mu da wani cell da ya rubuta, kawai sai mu rubuta 100, sai mu sa enter. Idan muka sa kawai sai mu yi dragging ƙasa, so zai cire 100 100 a cikin makukan kowa. So ko ga addition ma muna iya wannan, mu ce equals to, maybe muna so mu ƙara maki goma goma, mu sa number ko mu ƙara wani abu da muke so mu sa. So ban yi wannan bayanin ba a cikin addition ko sum function da muka yi, amma na yi wannan bayanin. Za ka iya sa formula in maybe equals to, ka yi clicking cell in, sai ka yi adding number yanda kake so ka yi adding number da kanka, kamar da kuka na yi bayani a wannan misalin da na ba da. Allah ka samu dace. Sai bidiyo namu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.